Masu kallonmu, barka da warhaka. A cikin gonakin yankin Xindu na birnin Chengdu na lardin Sichuan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin, jiragen sama marasa matuƙi da manoma suna aiki cikin haɗin gwiwa domin girbin kayan lambu a lokacin bazara daga gonaki cikin lokaci, tare da jigilarsu zuwa cibiyar zaɓe kayan lambu da sauri. A maimakon jigilar kayan lambun da motoci kamar yadda aka saba yi a halin yanzu, ana kai kayan lambun zuwa filin jiragen sama marasa matuƙi da aka kafa cikin gonaki kai tsaye, inda tuni jirage marasa matuƙin suka fara matakin farko na sufurin kayan lambu. Cikin minti 5 kacal, waɗannan jirage ke isa cibiyar zaɓe kayan lambu mai nisan kilomita 4 daga gonaki, inda ma'aikata suke zaɓa tare da ɗaure kayan lambun kafin tsakiyar rana kuma ana iya lodin kayan lambun a cikin motoci don fara jigilarsu zuwa sassan ƙasar Sin. Haka zalika, bayanin ya nuna cewa kuɗin da ake biya na jigilar kayan lambu da jiragen sama marasa matuƙi a tsawon kilomita 4 ba shi da tsada, domin bai fi kimanin dalar Amurka 2 zuwa 3 ba. Kana, kowane jirgi na iya ɗaukar kayan lambu kimanin kilo 30, inda hakan yake taka muhimmiyar rawa wajen kyautata aikin jigilar kayan lambu da tabbatar da ingancinsu.